Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan littafi da muke karanto muku, wato littafin Mijin Ƙawa, wanda a yau muke cikin kashi na 24. Idan ba ku manta ba, mun tsaya inda Alfa ya ja baya ganin Majida ba ta son ya taɓa jikinta. Numfashinsa na sauka ya ce, "Ki accepting duk wani abu da na yanke miki, muddin ba cutarwa ba ne. Ki yarda ba zan cuce ki ba, Maji." Ta ce, "Me za ka yi?" Ya bata amsa ya ce, "Za ki ji, ki amince first." Ta jinjina kanta, bai ƙara cewa komai ba. Ya fice daga part ɗin ya shige part ɗin Abu. Ita kuma ta nufi kicin ta fara haɗa dinner har ta gama ta shige part ɗinta, ba ta ga fitowar Alfa ba. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Wace gari ya kama weekend ne, Aliya na zaune a falo watching DSTV take lokacin 10 to 10 a.m. na safiyar Saturday. Jin ana sallama ya sanya Aliya ta ɗago kanta tana amsa da faɗin, "Wa alaikum salam. Anti Latifa." Latifa ta zauna tana cewa, "Ashe fa yau weekend. Da tuni kina school." Aliya ta yi murmushi ta ce, "Ina kwana?" Ta amsa da lafiya lau. Suka yi shiru can Latifa ta ce, "A level nawa kike ne yanzu?" "Level 200." Aliya ta ce tana ɗan buɗe idonta akan series ɗin My Heart Now take kallo a Zia Plan. "All the best, little sister. Ina malama?" Aliya ta nuna mata hanyar kicin da hannu ta ce, "She is in the kitchen." Lura da hankalin Aliya na kan series ya sanya Latifa mikiya ta nufi hanyar kicin ɗin. Tana zuwa ta samu Majida tsaye gaban sink tana wanke hannunta. Ta dariya ta ce, "Sannu da aiki, Madam Koko." Majida ta ɗan yi murmushi ta ce, "Uhum." Latifa ta ce, "Gaskiya I'm lucky, na samu abin da nake so." Kike so ko yake so? Latifa ta ce, "Shiwa." Majida ta watsa mata harara tana ɗauke plate ɗin da ta wanke ta ce, "Na san ciki ne da ke." Latifa ta ce, "A'a, ba ciki ba, baya ne da ni." Ta faɗa tana tofar da yawu a bakin kicin ɗin har sai da Majida ta runtse idanu a ɓoye. "Ni dai zuba mini breakfast, yunwa nake ji." Da mamaki Majida ta ce, "Idan na baki mijinki fa?" Latifa ta jima tana kallon Majida can ta ce, "Na yi fa, idan ni ne bana iya ci sai na kwaɗayi." Bata ce mata komai ba, ta haɗa mata breakfast fal cikin warmer har da kunun gyaɗa mai kyau. Tana bata ta yi godiya ta fita. A hanya ta ci karo da Raihan tana shigowa cikin compound ɗin. A cikin haɗaɗɗiyar motar ta, bata kula ta ba ta fita tare da shigewa nata gate ɗin gidan. Lokacin da Raihana ta shiga gidan duk suna falo suna breakfast. Ta cire mayafinta tare da ajiye handbag ɗinta. Tana zama saman dining ta ce, "Ki ce na zo a daidai." Aliya bata ce komai ba, haka ma Majida. Sai da Raihana ta kai abincin bakinta ta ce, "Majida, ba gaisuwa?" Da sauri Aliya ta ce, "Wa kike so ta gaishe ki, Anti Raihana?" Kai tsaye ta ce, "Majida." Baki buɗe Aliya ta juya ta kalli Majida, kana ta kalli Raihana ta ce, "Anti Jidda ce za ta gaishe ki? Ba ma ke ki gaida ta ba?" Raihana ta ce, "Ai ni ya dace ta gaisar." Aliya da ranta ya fara ɓaci ta ce, "A saboda kin haife ta? Shekaru nawa Anti Jidan ta baki?" Raihana ta saki dariya ta buga dining ɗin da ke gabanta ta ce, "Ji banza, wa ke takama da shekaru? Ai tun da na yi aure, to yanzu ni ce gaba da ita. Bayan na yi aure haihuwa zan yi. Kin ga durƙusawa da ba gajiya ba ne ko? Ai aure shine martabar kowace mace. Ki yi ƙoƙari ki aure, sai mu iya haɗa kafaɗa da kafaɗa da ke." Aliya ta miƙe tsaye ita ma tana sakin dariya ta ce, "He he he, matar na tuba ba ta rasa mijin aure. Ai da ke da Anti Jida, ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa. Mene marabarki da ita? Sunan kin yi aure amma kullum kina hanyar barbaɗa na zuwa gida ana ƙarar da albarka aure akan titi. Anti Jida da izinin Ubangiji ba za ta yi auren barbaɗa irin naki ba. Za ta auri miji wanda yake kishin da yake son ta, wanda zai jure duk wani ƙalubale nata, wanda zai so ta fiye da yadda take son shi. Za ta yi aure inda aka san darajarta, ba za ta taɓa auren wanda zai sallama duniya matarsa ba." Aliya ta riƙe ƙugu ta ce, "Me ma kika ce, haihuwa? Ai sai dai ki ciki haifi kashi ba dai ɗan mutum ba, domin Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta." Hannu Raihana ta kai za ta kifa wa Aliya mari, ta yi saurin ja baya. Raihana na huci ta ce, "Zan yi maganin ki dan uwarki idan nisa rikice." Aliya ta zara idanu ta ce, "Ni na isa na haɗa kaina da uwar mata mai aure? Wallahi wani ya kalle ki sai ya ɗauka kin yi shekaru 20 da aure. Duk kin rakwaɓe kamar tsohuwar mota." Wani bakin ciki ya turnuƙe Raihana ta ce, "Ni kike faɗa haka?" Sai a lokacin Majida ta tashi ta zabga Aliya mari ta ce, "Ya zama na ƙarshe." Aliya sai ta saka kuka ta ce, "Na gaji, na gaji Anti Jidda, na gaji da abin da suke biki. Su ba su da aiki sai gorin aure, kamar ke zaki aurar da kanki, sun manta komai lokaci ne." Ita Anti Raihana da take yin bari ta taɓa zama ta tambayi kanta me yasa cikin baya zama? Da aure da haihuwa da arziki duka na Allah ne.
Wani jinkirin alkhairi ne, kuma da aure irin nasu wallahi gwara mutum bai auren ba. Mata nawa suke aure amma baya zuwa ko ina auren ke mutuwa. Majida na ƙoƙarin yin magana suka ji gyaran murya tare suka juya. Alfa ne wanda yake tsaye hannunsa har ɗaya ƙirji. Fuskar na kamar an aika masa da saƙon mutuwa. Yana sanye cikin wani jeans da rasin jersey, ya saka fikaf a kansa. Sai ƙamshi yake. Gaba ɗaya suka shiru. Jikin Aliya da Raihana ya ɗauki rawa, musamman Aliya, domin ta san Alfa baya son raini da rashin kunya ga babba. Bakinta na rawa ta ce, "Iya iya Ebi, don Allah." Hannu ya ɗaga mata, idanunsa akan Raihana ya ce, "Ke dan kan uwarki Majida sa'ar ki ce?" Raihana ta shiru, ya ƙara sakar mata tsawa ya ce, "Shaƙiya munafuka. Za ki ci ubanki daga ke har mijin da kike tunanin kin aura. Wanda yasa kike wata gori akan haka. Duk sanda na ƙara ganin ƙafarki a gidan nan without any reason, wallahi sai na kusa karya ki." Ya nuna mata ƙofa ya ce, "Bar nan wajen kafin na karya ki na karya banza. Shi ma mijin naki ba shi da tunani, bai san ciwon ki ba ne." Ganin ta juya za ta shige fat ɗin mami yasa ya nufe ta, ta kwasa guje tana kurma ihu ta faɗa fat ɗin mami. Tsayawa yana shirin komawa kan Aliya, ya ga wayan babu ita sai Majida da ke tsaye. Ba ce mata komai bai juya zuwa fat ɗin Abu. Mami ta kalli Raihana da ke haki duk ta wujiga wujiga ta ce, "To shi haka ake? Bai ci ta bakin kowa ba sai ya hau faɗa?" Raihana ta ce, "Shi daman baya son mu ai. Ya fi son Anti Jidda da Aliya. He's so selfish." Mami ta ce, "To ai shi ba Allah ba ne, kuma ke mata aure ce. Yana dukan ki shari'a ba za ta bar sa ba. Ya bar ganin shi soja ne, wallahi gargame shi za a yi bayan kanta." Rayana ta yi shiru, Mami ta kalle ta ta ce, "Ke ma bana son rashin ta ido. Ina ke ina zabga mace da wannan maganganun. Kar na kuma ji, balle ki ja mini zagi." Rayana ta tura baki, Mami ta ƙara cewa, "Yau kuma me ya kawo ki?" Ta ce, "Jiya da daddare dawo. Yau kuma da asubar fari ya haɗa kayansa, wai wani aiki ne ya taso masa." Mami ta zabga tagumi ta ce, "Shi kuma ƙaddararsa kenan tafiye-tafiye. Wai aiki me yake yi ne?" Raihana ta ce, "Ni ban sani ba." Ta ce, "To Allah ya kyauta." Kwana 5 kullum sai Alfa ya zo wajen Abu ba tare da sanin me ke kawo sa ba. Da yamma liƙis anti ta shigo gidan da ‘'yarta Sona. Bayan sun gaisa da Mami ta ce, "Ina Majida?" Mami ta ce ta leƙa gidan Latifa, daga nan an ce sun fita. Kafin anti ta yi magana Majida ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Anti ta amsa, "Daga ina kike?" Majida ta ce, "Mami, gidan Latifa." Cikin faɗa Mami ta ce, "Ji munafukar ƙarya, ba an ce kun fita ba?" Majida ta ce, "Oh, na manta, na raka ta asibiti ne. Na same ta tana ta amai ne, ashe ɓari za ta yi." Mami ta ce, "Au, ciki ne da ita?" A hankali ta ce, "Eh." Mami ta ƙara cewa, "Yanzu ya ɓare cikin?" Amma Majida ta ce, "Eh." Mami ta jinjina kai ta ce, "Ikon Allah. Wannan barinta na uku kenan. Mahaifarta ce ba ta da kauri ina zato." Babu wanda ya yi magana tsakanin anti da Majida. Mami ta gyara zama ta ce, "To me likitoci suka ce kuma?" Sai a lokacin anti ta ce, "Haba Asabe, wannan tambayoyi kashi da kashi, ita yanzu Majida me za ta ce?" Mami ta ɗan yi murmushi, anti ta ce, "Dama abin alheri ya same mu ne." Mami ta ce, "Masha Allah." Anti ta kalli Majida kana ta ce, "Alfa ne yake son Majida, yana son ya aure ta." Da wani irin shock mai kama da mamaki Mami ta ce, "Shi Alfa ɗin? Kuma Abba ya amince?" Anti ta ce, "Shi ne ma ya saka ranar auren ai." Da wani irin shock expression Mami ta ce, "Ikon Allah, ba da labari, Allah ya sanya albarka." Majida ta yi shiru, she cannot say a word. Sai bin anti da idanu take kawai. "Majida, kin amincewa da yayanki kuma ɗan uwanki Alfa? Kin amince ya zama mijinki?" Burin Majida ta auri wanda ya san kima da darajarta. Wannan yasa take yawan kallon Alfa matsayin crush ɗinta, take jin ina ma ya aure ta. Ganin ba shi da interest a kanta yasa bata taɓa son auren ta ba. Majida ta tsinci kanta cikin tashin hankali saboda babban burinta ta zama matar AB Alfa Bello. It is her dream tun sanda ta buɗe idanu ta gansa yana kula da ita. She cannot afford to lose him. Her life will be incomplete. Amma kuma me yasa take jin tsoro? A wannan tunanin take ta ɗan ƙwalla kiran sunanta, "Majida!" Anti ta kira sunanta. Ta ɗan kalle ta kana ta sunkuya da kanta ƙasa ta ce, "Kina son auren Alfa?" Majida ta ce, "Anti, ai zaɓi ba nawa ba ne, kamar taimako na yi." Anti ta shiru, sai kuma ta ce, "Shikenan, jiki, Allah ya sa haka ne alkhairi a rayuwarki." Miƙewa ta ta shige bedroom, amma deep down na zuciyarta mamaki take, anya shi ya ce zai aure ta? Me yasa bai fara neman soyayyarta ba? Ke da za a taimaka, ina ruwanki da neman soyayya? Zuciyarta ta bata amsa. Da daddare bayan Majida ta gama dinner ta yi sallar magariba, tana zaune tana azkar, wayar ta yi ringing. Ganin sunan Alfa ya sa gaban ta faɗuwa har kiran ya katse bata ɗauka ba. Wani kiran ya sake shigowa, ta yi bismillah ta ɗauka. A hankali ta ji ya sauke ajiyar zuciya ce, "Me kike?" A hankali ta ce, "Azkar." Ya jime ce, "Shine baki picking kiran farko ba?" Ta ɗan maraice ta ce, "Ka yi haƙuri." Ya share maganar ya ce, "Majida." Kira sunanta ta kasa amsa, ya ce, "Wannan shine hukuncin da na yanke mana. Ina fatan ban wa rayuwarki shishigi ba. Idan kuma baki so na, baki son aure na, Let me know first. Ta yi shiru, ya ce, "Kina son aure na, Maji?" Da sauri ta kashe wayar tana rufe idanunta kamar yana gabanta. Daga can ɓangaren murmushi Alfa ya yi, kana ya kashe wayar ya shiga falon mahaifiyarsa. Zaune ya same ta ya ce, "Sannu da dare, mama." Ta ɗaga masa hannu ta ce, "Ya isa." Tana faɗin hakan ta miƙe tare da ficewa daga falon. Cikin sati guda wata muguwar shakuwa ta wanzu tsakanin General Alfa Bello da Malama Majida Abdulaziz Khan. Tana jin sa har cikin zuciyarta. Gashi da masifaffen kishi. Anti ta kira mai gyara, aka shiga yi wa amarya Majida wani mahaukacin gyara. Sosai Alfa yake kashe kuɗi wanda har kawo lokacin ko hannu Majida ta hana ya riƙe mata. Ana saura kwana ɗaya ɗaurin aure, tun safe aka haɗa family meeting gidan Uncle Ismail. An cika sosai, yara da manya, maza da mata. Alfa ne kawai babu a wajen. Can Uncle Bello ya ɗauko wayarsa ya kira shi, yana ɗaga ya ce, "Wani irin iskanci ne haka? Mu za mu zauna zaman jiran ka ne?" Muryarsa can ƙasa ya ce, "I'm sorry." Uncle Bello ya kashe kiran, babu jima ya shigo kansa a ƙasa ya zauna kan kujera. Aka buɗe taro da addu'a. Uncle Ismail ya ce, "Masha Allah, a gobe insha Allah muna da ɗaurin auren da zai kafa tarihi a kan family." Cikin sauri Alfa ya ce, "Auren wa za a ɗaura, Uncle?" Gaba ɗaya aka kalle sa cike da mamaki. Uncle Ismail ya kasa ba shi amsa. Alfa ya ce, "Me yasa kowa ke kallo na? Why are you staring at the?" Anti ta ce, "Gidanku General, auren ka mana." Ya ware idanu ya ce, "Aure na kuma anti, dawa?" Ta ce, "Da Majida." Ya ƙara waro idanu ya ce, "Wace Majidan? Ni zan yi aure kuma Majida zan aura?" Inna dai ta ce, "Juwawa, dalla ku yi abin da ya kawo ku." Uncle Ismail ya kwaso katin ɗaurin aure ya ce, "Gashi nan, it is too late, ka ba friends ɗinka." Alfa ya kwashi katin da shock ya dinga bin sunansa da idanu da kuma na Majida. Ya ɗago kansa ya ce, "Ke, ni na ce zan aure ki? Wa me ke faruwa ne?" Uncle Bello ya miƙe zabga Alfa mari, ya ƙara zabga masa ya ce, "Bana son hauka. Lokacin da ka zo da magana aurenta kwana 7 da ya shige, uban waye ya yi maganar ba kai ba?" Alfa ya girgiza kai ya ce, "Wallahi Abba, ni ban taɓa cewa ina son ta ba. Ni me zai saka na aure ta? Ƙanwata ce fa." Inna ta ce, "To da sauƙi tunda ba nono ɗaya kuka sha ba." Alfa ya ce, "Uncle, Abba, this is misunderstanding. Wallahi ni ban ce zan auri Majida ba. In fact ina da wacce nake so kuma gobe zan kawo ta. Ku ganta, don Allah kada ku aura mini Majida."
Alfa murya na rawa ya ce, "Don Allah ku tausaya mini, wallahi ban taɓa jin santa ba. Balle na ce zan aure ta. Why shall I? Allah kuka aura mini ita mutuwa zan yi. Ba na son ta, ba na ƙaunar ta. Kada a yi mini auren dole."
Ya faɗa, his voice was shaking. Yanayin yadda kowa ke bin sa da kallon mamaki ya sanya shi ƙara sa gaban Uncle Ismail ya ce,
"Kun san ni ba mahaukaci ba ne ko? Balle a mini uzurin taɓin hankali. I don't know what is going to happen to me. I don't know when this happening."
Tas mami ta ɗauke Alfa da mari. Without letting him to recover ta ƙara sauke masa wani wanda ya sanya shi yin baya, sai kuma ya dawo ya tsaya da ƙafafuwansa wanda yake dafe da kuncinsa. Ta yi pointing ɗinsa da yatsa ta ce,
"Idan ƙwayar ku ta sojoji ta faɗa maka ba daidai ba, ko allurar da ake muku ta gaba ɗaya, haukanka ya zama na banza a nan. Ka yi kaɗan, ka yi tsararo, ba mu haifi ɗan da zai juya mu ko ya raina mana hankali ba. We have the power to pass the sentence on you." Mama ta ja kwafa ta ce, "Let make it clearly for you. Idan har ni na ɗauki cikinka wata 9, na haife ka, na baka nono na, na ci kashi da fitsarinka, wallahi wallahi ko za ka mutu ka farko sai ka auri Majida. Aurenka da ita a gobe babu fashi." Ta faɗa sounding very angry. Mom, Alfa cikin damuwa yana kallon ta yake, san ya kira sunanta ta ɗaga masa hannu, ya juya ya kalli Majida wanda take zaune kamar sanda, ba ta ko motsi saboda tsananin tashin hankali, a ruɗu da fargaba da kuma tu'ajibin abin da yake shirin faruwa da ita. An fasa aurenta kuma ranar da ya kasance saura kwana ɗaya a ɗaura? Ko dai ba ita ake nufi ba? Fisgota da Alfa ya sanya ta dawo daga hayyacinta, ta dinga kallonsa kamar zautacciya. A hargitse ya ce, "Ki ji tsoron Allah Majida, ki faɗa musu gaskiya. Tunda nake na taɓa cewa ina son ki? Yaushe na same ki na ce zan aure ki? Kada ki bari a cutar da ni, ina da wacce nake so." Majida ta girgiza kanta tana jan jikinta baya, ƙirjinta na ɗagawa sama-sama. Tana dafa saitin zuciyarta ta ce, "Me yasa zaka zaɓi tozarta ni a lokacin da na saka rai da samun ‘yanci kamar kowace mace? Me yasa zaka sa min son abin da na fidda rai da samun shi? Me yasa ka dawo da kwaɗayin kasancewa ɗaya daga cikin matan da za mu martaba aure bayan ka san ba haka ba ne? Me na yi maka a rayuwa da ka nemi ɗaukar fansa ta hanyar da zuciya ba za ta iya ɗauka ba? Me yasa ƙaddara za ta juya ta zo mini ta hanyar da ba zan iya jure mata ba?"
Majida ta girgiza kanta. Duk wannan abin jikinta kyarma da ɓari yake kamar mai shirin yin jijjiga. Ta zube a ƙasa saman ƙafafuwanta tare da rarrafawa ta riƙe ƙafar Alfa ta ce,
"Ko a cikin lissafin ƙaddara ban taɓa lissafa zuwan wannan ƙaddarar ba. Ka tausaya mini ka aure ni, kuma aure zaɓin zuciyarka. Zan zauna da kai a haka ko da ba ka so na, ko.
Ko da zan zama 'yar aiki a cikin gidanka da kai da matarka. Wallahi ba zan jure wannan ƙaddarar ba, fasa aure na da za ka yi daidai yake da tsayawar numfashina. Majida ta ƙara ƙanƙame ƙafafuwan Alfa ta ce, tun da na buɗe idanuna na ga kana damuwa da duk wata damuwata, na ji babu wanda ya dace da ni sama da kai. Zuciyata ta ƙaunace ka yaya, ƙauna marar algus. Ina son ka, zan zauna da kai komai wahala, ƙunci, damuwa, takura. Ka rufa mini asiri kamar yadda Allah ya rufa maka. Kada ka muzanta ni, kada ka sanya na zama abar kwatance a dangi da kuma unguwa. Ka dubi girman Allah ka amince da aurena. Wallahi da bakinka ka zo mini da maganar da.
Stop it, stop! Alfa ya faɗa yana janye ƙafarsa daga gare ta ya ce, wallahi ba zan iya auren ki ba. Baki mini komai ba, but I cannot be your husband. I don't love you anymore. Ki bar ni aure wacce nake so. Ni ko zan takura miki, ba zan iya auren ki ba. Ni ma ki yi min wannan rufin asirin. Ya faɗa yana riƙe kansa da hannu biyu. Mace da ta kalle sa irin kallon ka rusa mini rayuwa kafin ta ce,
Me kake so kenan in ce? Wallahi ina son ka ne.
Aliya ce ta tashi tare da ƙarasa wajen Majida ta ce, Anti Jida, ki bar sa. Allah zai kawo miki naki rabon. Ya yi haka ne domin ya kunyata ki, ya sanya ƙaddarar ki ta ƙara tsamari. Majida ta girgiza wa ƙanwarta kai ta ce,
No Aliya, ba zan iya jure gurin aure a wannan lokacin ba.
Kuka sosai Aliya take kamar ranta zai fita, tana tausaya halin da yayata take ciki. Anti girgiza ƙafa kawai take, lokaci zuwa lokaci take jan ƙafa. Abu tun da aka fara maganar ya sunkuyar da kansa ƙasa, ba ka iya gane yanayin da yake ciki. Wai 'yar cikinsa take durƙushe tana roƙon wani ya aure ta? Me ya mata da za ta nemi tozarta shi har haka?
Mami ta jigum, idan ranta ya yi dubu to ya yi tsatsa ya lalace.
Kana ganin yadda idanunta ya jazur za ka san zuciyarta a kusa take. Uncle Ismail kallon Alfa kawai yake. Uncle Bello ya dubi ɗan nashi ya rasa me zai ce masa. He really disappointed him. Ina ta zara idanu ta yi kana ta ce, komai yana da lokaci, lokacin bayyanar hakan ne, kada ku damu. Gaggawa aikin shaiɗan ne, na san za a rina an saci zanin mahaukaciya. Na jima da ganin wannan rana. Ganin babu wanda ya ƙara cewa komai ya sa Uncle Bello ɗaukan wayarsa. Ringing ɗin farko aka ɗauka, cikin sauri ya ce, Liman, ka yi haƙuri, an samu matsala a invitation card ɗin nan. Ɗaurin auren ƙarfe 9 na safe, sai a sanar a masallaci. A gigice Alfa ya kalli mahaifinsa ya ce, Abba, mene maka da baka son farin ciki na? Wallahi kuka aura mini Majida zan kashe kaina. Wani mahaukacin mari Uncle Bello ya sauke Alfa kafin ya dawo hayyacinsa, mama ta ƙara sauke masa wani. Ganin haka ya sa Widad fashewa da kuka sosai ganin yadda ake marin yayan nata. Uncle Bello ya nuna Alfa da hannu ya ce, General Alfa Bello Khan, wallahi yau ko da gawarka ne sai an ɗaura aurenka da Hauwa'u. Alfa ya juya ya kalli Majida, kana ya dawo ya kalli Uncle Bello, muryarsa ba ta fita ce,
sai a ɗaura da gawar tawa.
Yana faɗin haka ya fice daga cikin falon. Majida ta miƙe za ta bi bayansa, sai a lokacin Anti ta ce, kada ki kuskura ki bi bayan wanda ba shi da imani. Uncle Ismail ya miƙe da hanzari ya ce, kada Alfa ya cutar da kansa fa. A taƙaice Uncle Bello ya ce, rabu da shi, daidai nake da zamaninsa. He really disappointed me. Ya nuna ba shi da biyayya, ban isa da shi ba. Ai kafin kowa ya magana aka ji faɗuwar abu. Gaba ɗaya suka juya. Majida ce ta faɗi babu numfashi a ƙirjinta.
To masu sauraro, bara mu dakata nan a cikin wannan littafin da muke karanto muku, wato littafin Mijin Ƙawa na marubuciya Na'ima Suleiman Nimsi. Ku dai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta Yargata Novels, wanda muke son kasancewa da ku a koyaushe kamar yadda kuke kasancewa da mu, kuke bibiyar mu. Muke son kuma mu nishaɗantar da ku, mu faɗakar da ku. Ku dai wanda bai danna subscribing ba, ya daure ya latsa mana subscribing, a taɓa ƙararrawar sanarwa don mu kai gaci domin a daɗe tare. Muna godiya masu sauraro. Bisalam, mun gode.